Jabir.
Amma ake ma kin san hankalina ba zai kwanta ba. A ce tun ran nan ban sake ganin ki ba har yau.
Amma kai ma ka sani Jabir, magana ba zai yiwu a nan wurin ba saboda Hajiya ko Alhaji za su.
Na sani. Na sani, amma ko a gurguje ai kina iya.
To, ga ma Hajiyar nan ta taho. Ya na ga kana ƙoƙarin kai shanya.
To ai ba komai, shi ne zan taya ki.
Kaga dan Allah ka bar wannan aikin saboda kar su Hajiya su zo su ga na saka kana yin aiki kuma kar jikinka ya ciwo.
Ha ba, jikina ya ciwo? Wannan fa ingarma ne. Ba rago ba ne ni.
Haka dai ka faɗa.
Kin ga, ni bai san wani abu ma, na riga na yi magana da Hajiya. Ta ce in Allah ya da ba wata matsala akan al'amarin mu. Kin ji ko?
Ni fa na san yaudarar kanmu muke saboda na san wannan abun ba mai yiwuwa ba ne ba.
Yaudara kama kamar ya za ki faɗa haka?
Saboda akwai abin da na sani wanda kai baka sani ba. Kuma abin nan da muke shirin mu yi gaskiya ba mai yiwuwa ba ne ba.
To sai ki gaya min ai menene abin da kika sani wanda ni ban sani ba?
Ba komai. Kawai matsayi na duba.
Matsayi kamar ya? Matsayi ya Allah ne yake bayarwa. Saboda haka idan ya baka, idan ma bai baka ba shi ya so. Amma fa ga mai hankali.
Yauwa, yanzu dai duk ba wannan ba, dan Allah gugan nan ya isa haka.
Wallahi kina sari min gwiwa kika ce bar aikin. To shikenan, bari shanye wannan shikenan.